أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci, yayin da za mu ci gaba da karatunmu na Usulu Thalatha, asaloli guda uku. Darasin da ya gabata mun ji dai bayani akan abin da zai faru ranar alkiyama, wanda cewa za a tada bayu a musu hisabi. Wannan ma shine ci gaban darasi na yau kenan. Mala ya ce wa ba'da al-ba'thi, bayan tada mutane daga cikin kaburburan su, muhasabuna wa mujziyuna bi amalihim, za a tada su a musu hisabi, a musu sakamako da ayyukan da suka yi. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili ko Allah madaukin sarki yana cewa walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi liyajziya alladhina asa'u bima amilu wa yajziya alladhina ahsanu bil husna. Milkin samai bakwai da kuma ƙasai bakwai na Allah ne shi kaɗai, shi ke ya mallake su, shi ke da iko a kansu. Allah ya ce liyajziya alladhina asa'u bima amilu, Allah zai ma masu saba mishi wanda suka munana ayyuka, zai musu sakamako da duk aikin da suka yi. Duk wanda ya mummuna aiki za a saka mishi da aikin da yi. Wa yajzi alladhina ahsanu bil husna, kuma Allah zai saka ma wanda suka yi kyakkyawan aiki da kyakkyawan abu kenan sakamako. Wa man kazaba bil ba'thi kafara, duk wanda ya kafirce ma, wato ya ƙaryata ta da alkiyama da za a yi da sakamako da abin da zai faru alkiyama, to ya kafirce kenan. Dalilu qawluhu ta'ala, dalili ko Allah madaukin sarki na cewa za'ama alladhina kafaru allan yub'athu, lalle kafirai sun riya cewa, sun musanta, suna ganin cewa su ba za a tada su ba, in sun mutu shikenan babu wani tada su da za a yi ko a musu hisabi. Wal bala, ka ce musu ba haka lamarin yake ba, wa rabbi, ina rantsuwa da Ubangiji na, la tub'athunna, lalle ne sai an tada ku, lalle ina rantsuwa da Ubangiji na, wallahi sai an tada ku. Thumma latunabba'unna, sannan kuma wallahi sai an ba ku labari bima amiltum, da duk abin da kuka aikata. Wa zalika ala Allah yasir, wannan abu ne mai sauƙi a wajen Allah. Wa arsalallahu jami'ar rusuli, Allah ya turo dukkanin manzanni, mubashirina wa munzirina, suna masu bishara da abin da yake na a sakamako mai kyau da samun aljanna, suna tsoratar da mutane daga mummunan aiki da kuma zuwa wuta, suna musu bishara da aiki alheri, suna tsoratar da su daga saba ma Allah, abin da zai kai su ga wuta. Wa dalilu qawli ta'ala, Allah madauki sarki yana cewa rusulan mubashirina wa munzirin, lalle mun turo manzanni masu bishara da masu tsoratarwa, su yi bishara kuma su tsoratar. Li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujjatun ba'da rusul, kada mutane su samu wata hujja su ce ai su ba turo musu manzanni ba. To da haka Allah ya kafa ma al'umma hujja, babu wata wato dalili da za su kafa cewa su ba san an turo da manzanni ba. Kowace al'umma an turo mata manzo nata. Allah ce saboda kada su taho mutane su ce su ba su da masaniya akan addini ko kuma akan da'awar da Allah turo, ba su sani ba. To Allah ce ya kawo musu hujja, ya turo manzanni suna bushara suna tsoratarwa. Da haka ba manzanni sun zo babu wata hujja da za a kawo kuma a ce ba a sani ba. Wa awwalahum Nuhun alaihi salam, wanda aka ware turowa na farko shine Annabi Nuhu, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wa akhiruhum Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, na ƙarshe wanda ya zo shine Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, Annabi Muhammad kenan. Wa huwa khatamun nabiyyin, shine ƙarshen annabawa, an cika annabawa da shi, cikamakon annabawa kenan. Wa dalilu ala anna awwalahum Nuhun qawluhu ta'ala, dalili da yake nuna na farko shine Annabi Nuhu, Allah madaukin sarki na cewa inna auhayna ilayka kama auhayna ila Nuhin wan nabiyina min ba'dihi, lalle ne mun wahayi zuwa gare ka kai Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare ka, wato kamar yadda muka yi wahayi zuwa ga Annabi Nuhu da duk annabawan da suka biyo bayan shi, duk mun musu wahayi, mun isan musu da sako. Wannan Allah na sanar da Annabi cewa mun yi wahayi gare ka, mun yi ga annabawan da suka zo wato gabaninka, kuma Annabi Nuhu shine muka fara yi ma, daga baya da wanda suka biyo bayan shi sai aka musu wahayi. To kaga wannan ya nuna shine farko. Wa kullu ummatin ba'atha Allahu ilaiha rasulan, kowace al'umma Allah ya turo mata manzo mai zuwa ya kira ta zuwa ga addini. Min Nuhin, tun daga Annabi Nuh, ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi Nuh har zuwa Annabi, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Amuruhum bi ibadati llahi wahdahu, annabawa nan da manzanni suna kira al'umma zuwa ga abota ma Allah shi kadai.
Wa nahahum an ibadati tagut, suna hana mutane daga bauta ma duk abin da yake ba Allah ba ne. Duk wani abu da za a bauta ma wanda ba Allah ba, to ana hana mutane su bauta mishi. Annaba da manzanni sun kira sun tsoratar cewa kada a bauta ma wani wanda ba Allah ba. Wa dalilu qawluhu ta'ala, dalili ko Allah madaukakin sarki na cewa wala qad ba'athna fi kulli ummati rasulan an i'budu Allaha wajtanibu tagut. Lalle ne mun turo zuwa ga kowace al'umma, mun turo manzanni, mun saukar da littafi. Wato abin da muka turo ma manzannin nan da kuma littafin da muka sauko musu cikin shi, abin da aka kira cewa ani abudullah, ku bauta ma Allah shi kaɗai, wajtanibu taguta, ku nisanci ɗagutu. Duk abin da ba Allah ba ku daina bauta mishi, ku bauta ma Allah shi kaɗai, domin shi ya halitta yake kula da ita. To Allah ce kowace al'umma mun turo mata manzo kuma mun sauka mata da littafi, muka ce a zo a bauta ma Allah, a bar bauta wani wanda ba Allah ba. Waftarada Allahu ala jami'il ibadi al-kufr bit tagut, Allah ya tilasta ma al'umma su kafirce ma tagut, ya farlanta musu su nisanci duk abin da yake ba Allah ba ne. Wal imani billahi, Allah ya wajabta ma al'umma ta iman da Allah madaukin sarki. Qala ibn Kathir, qala ibn al-Qayyim rahimahullah, qala ibn al-Qayyim rahimahullah, Allah ya ma ibn al-Qayyim rahama yana cewa ma'ana tagut, abin da ake ce ma tagut, ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, duk abin da bawa ya saba ma Allah dalilin shi, to ana kira wannan abun tagut. Duk wani abu da zai sa ka kafirce ma Allah, ka kibota mishi, ka bauta ma wani wanda ba Allah dalilin shi, to wannan abun tagut ne, ya hana ka ibadar Allah kenan. Sai ya ce min ma'abudin, duk abin da aka zo aka bauta mishi, sujada aka yi mishi, wani aiki aka mai na bauta, yanka ne, duk wani abu da yake nuni zuwa ga ibada sai aka yi ma wannan abun ana bauta mishi, to ya zan ɗagutu kenan. Abun bauta kowane iri ne ana kiran shi ɗagutu. Aw matabu'in, ko kuma wani wanda za a yi mishi da'a, za a bi shi ya ja mutane zuwa ga wani abu, wannan abun saɓon Allah ne, kafirci ne, kuma mutane su bi. To shi ma wannan biyayya ko bin shi da za a yi akan bata, akan sabo, akan kafirci da shirka, to ya zamo ɗagutu wannan abun da za a bi. Aw muta'in, ko kuma wani abu da za a ma da'a, wani ya zo ya kira ku ya ce ku bi ni ku min da'a akan abu kaza, kuma abun nan ya zan sabo ne, kafirci ne, to duk wanda ya da'a ga wannan abun ya zamo ya da'a ga ɗagutu kenan. Sai yake cewa tawagitu kathiruna, ɗagutu dai ko menene shi, to shi dai yana da yawa, ɗagutoci suna da yawa a cikin duniya. Sai ya ce wa ru'usuhum, wanda an babba daga cikinsu ko mayan ɗagutoci su ne hamsatun, guda biyar, mayan ɗagutu guda biyar kenan. Sai ya ce na farko Iblisu la'anahu Allah, shugaban ɗagutai shine shedan, Allah ya tsine mishi la'ance shi, ko kuma Allah ya tsine mai la'ance shi, ya nisantar da shi daga rahamar shi. Wa man ubida wa huwa radin, na biyu duk wanda aka bauta ma ya yarda da wannan bauta da aka yi mishi, bai musanta ba, bai kita ba, ya bari aka bauta mai yana gani kuma ya kyanawa, ya amince kenan, to wannan ya zan ɗagutu na biyu kenan. Wa man da annasa ila ibadati nafsi, da duk wanda ya kira mutane zuwa su zo su bauta mishi. Kaga wannan na farko bai ce ku zo ku bauta min ba, amma sai aka zo aka bauta mishi kuma ya ƙyale, ya shiru, bai ce ai bai kamata ba ko ya hanawa, kaga ya yarda da abu, sai ya zamo ɗagutu. Na biyu kuma na uku shine shi kira ya ce ku zo ku bauta min, shi ya nuna shi abun bauta ne, a bauta mishi kawai da Fir'auna yi. To wannan ma zan ɗagutu, wanda duk ya kira zuwa ga bautar kan shi a bauta mai, to ya zan ɗagutu. Na huɗu, wa man da'a shay'an min ilmi al-ghaibi, duk wanda ya ce ya san gaibi, ya san abin da zai faru yau ko gobe ko abin da zai faru yau wuce, duk ya sani, to shi ma zama ɗagutu. Duk wanda zai zamo yana sihiri, yana bokanci, yana tsani, yana duba, to ɗagutu ne shi, ya zama ɗagutu. Wanda ya bi shi ya bi ɗagutu kenan, mai kiran shi ya san abin da zai faru na gaibi. Wa man hakama bi ghairi ma anzalallahu, na biyar kinsu shine wanda ya hukunci da abin da Allah bai saukar ba, ya zo ya hukunci da abin da ba shi Allah saukar ba. Ga Alƙur'ani Allah saukar da shi, ga hadisan Annabi, sai bar su ya ɗauki wani hukunci ya yi aiki da shi wanda ba na Allah ba, to ya kafirce ma Allah, ya zama ɗagutu wannan, ya hukunci da doka da ba ta Allah ba misali. To wannan ɗagutai ne kenan. To don wannan abubuwa guda biyar su ne mala ya ce su ne mayya-mayyansu, akwai kuma ƙananu daban-daban wanda dai za su biyo baya, amma dai wannan wato su ne mayya guda biyar kamar yadda muka yi su. Insha Allah lokaci na zuwa na gaba sai mu ƙara jin ƙarin bayani akan.